Lallai, ni kake ma wulaƙanci a rayuwar nan yau. Yau Musa, ni kake wulaƙantawa. Maza nawa na wulaƙanta a rayuwana? Ni kaina ban san adadin su ba, amma yau wai na zo ɗakin ka daga kwanciya na kana ce min tashi in tafi, in tashi in tafi, baka son mamanka ya zo.
Eh, saboda kada mamanmu tana yawan leƙowa yanzu, kar ta leƙo kuma ta ganki kuma bayan sun ce mu rabu. Mun ce mu ƙyale.
Okay, ni da na tattara na baro gidanmu na dawo nan shine ya zama laifi.
Eh to, ai kin ga bai kamata ba a ce muna zama ɗaki ɗaya kamar zaman dadiro kenan fa kusan wata 3. Kin ga ai bai kamata ba. Wani wa'azi na ji jiya ne gaba ɗaya kuma kin ga.
Musa dai, ko dai zaka gaya min gaskiya ne, ko dai kai wata budurwan ne?
Na?
Ko dai kai wata budurwan ne, ka min shiru kana kallo na.
Wallahi kin san na faɗa na ce zan aure ki, to shine sai babanmu da ya je bincike sai ya ce wai kina yawo da maza kuma kina shiga mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine ban mu da gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai kai ba ɗan goyo ba ne, na rantse da girman Allah. Kai idan ka isa, in ka isa Allah ya ƙona ni, kuma ba zan tashi na fita ba sai dai kai ka bar ɗakin.
Eh?
Eh, ba zan tashi na fita ba sai dai kai ka bar ɗakin. Har ni za ka gaya mu in tattara mu tafi bayan tambaɗe wanda muka gama yi a rayuwar nan? Ai wallahi wallahi idan baka aure ni ba zan ja ma bala'i da masifanta, sai ka gwammaci aure na fiye da zaman ka a rayuwa.
Na?
Eh, ai ka ji me na gaya ma, ko so kake maimaita ma ne?
Na da kin ga ba laifi na ba ne ai ko? Kin san rayuwa ko mu maganar iyaye.
Ok, ni da nake bijirewa maganan iyayen nawa nake zuwa muke tafiya nan Lagos, ina ne, Port Harcourt, Ilori, kai har garin nan mun taɓa bari, ƙasar nan mun taɓa bari muka tsallaka ƙetare. Baka mun tunanin cewa iyaye na za su neme ni ba, baka san wani irin soyayya iyayena suke ma ba, suke mun ba. Kasa na bijire musu, sai yau ni za ka kalle ido na ka ce mun wai in tashi in fita ɗakin ka mamarka tana leƙuwa. Na rantse da girman Allah yau ko sai an dawo da yaƙin da ba a taɓa yi ba ni da kai yau a gidan nan. Ba inda za ni.
Yaƙi kuma? Yaƙi?
Kwarai da gaske da ka ji, wallahi ba zan fita ba, ko nan da kai ko nan da can ba zan tashi ba, ina nan duk abin da zai faru ya faru.
Kin san ina son kina ƙauna, ki daina magana da ƙarfi, ki dinga magana a hankali.
Wani irin da muke ihu muke shashanci, idan ka zo gidanmu iyayena suna sani ne? Sun isa su leƙo ɗakin ma su ganka su ma yi magana ne? Sai ni yau dan na zo ɗakin ka kake gaya min cewa na dinga magana a hankali, da baka san ina magana da ihu ba sai yanzu?
To yanayin rayuwa dai kin san abu iyaye su ne kuma kin ga ba za mu taɓa abin da za mu bijire masa ba.
Eh lallai sannu. To wallahi wallahi in jaddada ma ni da kai sai mutu ka raba a takalmin kaza, ina jaddada ma ni da kai zama daram.